Annabawa da yadda duniya ta kai da ɓanna suna miƙa wa Allah lamari. Yanzu Annabi Isa a lahira ma an tume shi, abin da zai ce kenan: In tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
Ƙwarai kuwa.
To kai ma naka kenan, idan ka karanta sun ƙaryata, bawa Allah aikinsa. Amma akwai ilimi, akwai hankali, ka ce wai dan ba a yarda da tunaninka ba, tunaninka fa ba a yi Qur'ani ba, kuma ka riƙa cewa wai zaka kashe mutum akan haka. Banda wawanci da dolanci, rashin wayewar zamani, tunaninka ne fa ba a yarda da shi ba, wai har ka ce in ka haɗu mutum da adda sai dai Allah ya kwaci kowa, amma sai ka kashe shi.
Haka ya ce.
Muna fama da jahilai, ga jahilci, ga wauta, ga dabbanci, ga daƙiƙanci, ga rashin sanin duniya ma ba lahira ba tukunna.
Gaskiya.
Haka kawai tunanin shi ne fa ba a yarda da shi ba, amma zai haɗu da wanda ya yarda da Alƙur'ani da adda sare shi zai yi. To amma ina so ku lura da wani abu, jama'a. Yanzu ba an kai an kawo, duk wanda yake so a san shi sai ya tabo masu Ƙur'ani. Ko ba ku gane karatun ba ne?
Wannan haka yi.
Yanzu wani shaho ɗauki ba sallama, ka fahimta ko? Wani shaho ɗauki ba sallama ta zai yi lacca akan ma masu Ƙur'ani. Anya muna aje da magabaciyar shekara da shekaru za a yi haka mun shiru?
Allah kara lafiya.
Muna aje da magabaciyar sama da shekara 20 tana nan, takaddun magabaciya. Ka zo ka wulaƙanta Allah, ba mu ɗauko magabaciya mun karanta ba, anya?
Zai wahala.
Allah kara lafiya.
Anya ko ka ɗauka magabaciya ta ɓace ne? Wallahi ina nan tare da ita.
Ga fili ga mai doki.
Shaho ɗauki ba sallama. Dan Allah muna roƙon irin waɗannan malaman, maimakon su diran mikiya Ƙur'ani, su yi wa EFCC diran mikiya mana. Ko ba gane karatun ba ne? Ba kwanan nawa ne kwaci kansa a hannun EFCC din ba? Su sun fi ƙarfin wa'azi ne, ba sai kai musu ba. Amma ka zo wajen littafin Allah, ni fa bana, wato duk wanda ya ɗauki wannan dagar ya ce littafin Allah zai wulaƙanci, na tabbata har ga Allah bana shakka, bana ɗarɗar, sai wulaƙanci Allah ya faɗa mana.
Gaskiya ne.
To muna jiran shaho.
Lalle.
Ka je kai, mu ma sai mu ɗauko magabaciya mu yi. In ma muka ji shirme kai, wallahi ba za mu saurare ka ba.
Na gode.
A'a, to ai ba komai muke da mun ji ma shirme ne, irin taron Kaduna ne, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku.
Ba mafita.
Kowa ya tashi zai ja aya, sai ya karya aya so huɗu a aya ɗaya. To me za ka ce da mutum wannan saboda Allah?
Ana jira sai wani lokacin.
To amma a yi ba dai Ƙur'ani ba ne wannan littafin shine za a yi wata wai saboda munafunci, wai sai ka ji mutum ya ce wai ya tashi zai magana akan yan ƙalaƙato da kan yan tatsine. To wai Ƙur'ani ne tatsinen ko shine ƙalaƙatan? Ai wannan amsa ya kamata ku ba mutane, shi Ƙur'ani shine ƙalaƙatan ko shine tatsinan?
Tunda duk magana da
To kaga maganar da muke akan dolancin mutumin da bai da wayewa duniya ma balle ta lahira. Aya aka ja kace ta tsine. To wai aya ce ta tsinen ko Ƙur'anin? To wallahi ni wanda ya ɗauko wannan gabar da yana jin ziga, da ziga shi zan ce ka sa Ƙur'ani ba dare ba rana kawai kai ta yi, ka ga yadda mai Ƙur'anin zai yi da kai. A buga mu gani. Ka ji shi Annabi Ibrahim da yake mabiyin Allah ne ba maƙiyin Allah ba, sai ya ce rabbana inni askantu, abin da ke wahal da su kenan.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Yanzu
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Ai ina ta faɗin magana kuma ina so kwakwalwarka ta lura da ita ce nazari na ilimi na hankali. In fa baka san Qur'ani ba, ba gidaje ne kai.
Dole.
Duk yadda kake ganin ka waye, wallahi tallahi baka waye ba, baka waye ba. Duk inda zaka bullo wa malamin Qur'ani mai karantawa da fassarawa da natsuwa, wallahi baka isa ka bullo masa da wani abin da zaka sa shi ya rubuta ba. Amma na san akwai supporter.
Idan supporters ne wannan kuma shikenan. Yan sai muna da lokaci za mu je ana taro guri ka za mu je a taron ma rabi surutu rabi kuma saurare. Amma in dai ana duba Ƙur'anin, magana da na faɗa gaskiya ce. Yanzu mai cewa da zai ga malam da adda, mabiyin Ƙur'ani da adda ya sare. Da Allah yanzu bai suna bayan kwanakin nan. To haka kama san shi, amma da ya fito da kansa a matsayin ɗan ta'addawawa, ɗan ta'addan ma.
An gane shi.
To haka suke wa Ƙur'ani. Ku lura da wani abu, in kuma sun ce ba haka, wallahi ƙarya suke yi. Da mutum ya buga ya buga, ya zagi wancan, ya zagi wancan malami, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi, ya ji an yi banza da shi, ba a san da shi ba, to sai ya zo ya ce zai yi lacca akan masu Ƙur'ani. To ba ne sunan duniya aikin banza ne. Ai mu yanzu alhamdulillah, duk tsiyarka ka zage mu sannan a san ka. Sai ka zage mu ma a san ka. Yanzu mai yawo da addan nan da yake cewa zai datsi mutum in ya ce Ƙur'ani yake bi, wa ma ya san da shi a duniyar? Amma cikin kwana 2 fa. To shi ma wannan mai cewa zai yi lacca, haka ba karatun yake. Kar ya manta, kar ya manta, amma bai kamata in magana yan tukun, sai in yayi laccar na je an kai matakin da za a yi maganar. Kar ya manta, kar fa ya manta da shekarun baya. To Qur'ani fa wallahi bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Yace Ibrahim ya ce rabbana inni askantu min zuriyati, gani na zaunar da wasu daga cikin zuriyata, biwadin, a wani tsauni, gairi zizar'in, ga tsaunin kuma baya tsiro.
Subhanallah.
Yace gani inda, ku lura da gurin nan jama'a, gani inda baitikal muharram, gani a ɗakin nan naka mai alfarma. Dan Allah, annabi Muhammad shi ya gina wannan ɗakin? Wannan zamanin wa ake wannan magana?
Zamanin Ibrahim.
Zamanin Ibrahim ake magana. To yanzu ku da kuke tuhuma Qur'ani rakawoyi, kuna da hankali kuwa? Yana zama ya ce gani a masallacinka, amma ina neman alfarma, rabbana liyuqimu salata. Yace ya Ubangiji, ina fata zuriyata su zama masu yin wannan sallar da muka ga ana yi. Ka lura, liqimu salata, su zamanto masu yin wannan sallar da muka ga ana yi. Ibrahim ya tara ana sallah a ciki ko bai tara ba?
Shi ma masallata ta dawo.
Haddasana ce ta gaya mai rakawai haka kawai saboda rashin basira da damsul basirati irin ta kakana mai ahalari, wai sai ka zo ka ce wai ba da hadisi ba da ba san raka'a ba. Wai wa ma yi mata suna raka'a tukunna?
Shi ne ba mutum.
Wa ma yi mata suna raka'a? Ka ji fa aikin sallah shekara nawa kenan? Duk ƙaryar mai ƙarya ba zai ce ma daga Annabi Ibrahim zuwa yanzu shekara kaza ba. Duk ma ka jan faɗa ƙarya ce. Allah kaɗai ya san adadin shekarar. Ya ƙara da addu'a ce faja al afidatan minan nasi, ya Allah ka mai da zukatan mutane tawi ilaihim, su yi kwaɗayi ilaihim. Suwaye da Allah kwaɗayin masu wannan sallar su bi su.
Wajen su ƙwarai.
Warzuquhum, ka azurta su mina samarati, da kayan marmari, da Allah yashkuruna, saboda su gode wa Allah. A ci arzikin Allah ai wa Allah abin da yake so, ba a ci arzikin Allah ba ai wa Allah shedanci. Wato shedanci nan fa baya riba fa.
Ba riba.
Ba a albarka a rayuwa. Ko kana ganin ana yi a lokacin ana jin daɗi, ɗan daɗin na lokaci. To yanzu ga Annabi Ibrahim ya tadda masallacin, kuma daga wani gari ya zo Makan, ya zo ya tadda masallacin, kuma aka ba shi umarnin ya sallar. Ya tambayi Allah adadin raka'o'i?
Ba ya tara ana yi.
Dama fa wani kirkirarren magana ce fa, raka'o'i nan kirkira su aka yi aka ce sai ka kare. Kai kake wahala kanka. Magana muke ta sallah. Kirkira sunan aka yi aka ce sai ka kare. Ba Allah ne ya ce musu haka ba, ba annabi ba, a'a, an yi wani abu dan tamizi ne kawai. Ai ba su kada yake a cikin sallah ba, akwai sujjada, ko in ce sujjadoji.
Sujjadoji.
Me yasa ba a magana a kansu? Akwai karatuttuka, me yasa ba a magana a kansa?
Da tasbihai.
Akwai tasbihai, me yasa ba a magana a kansu? Kar ka ƙara ɓata lokacinka akan wannan karatun jahilci. To idan ma Qur'ani ba shi ya ce a yi su ba, ai dai na azami. A dai na azami. Dan matsalar kai ka kirkiri sunan ka ce he mun kare maka. Wannan ina so ka lura da wannan. Annabi Ibrahim ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi, Allah kana sanar da abin da muke koye da shi, wa ma nu'linu, da wanda muke fayyacewa a fili, Wa ma ya kafa ala Allah min shay'in, ba abin da ke ɓoye wa Allah fil ardi, abin a doran ƙasa yake, wala fis sama'i, ko a sama.
Lalle.
Shi yasa in za ka yi ka bi Allah, ka bi Allah. In za ka ji tsoron mutane, ka ji tsoron mutane. Amma kada kai muna karuwa, muna bara, muna karuwa. Idan ka ji tsoron mutanen yanzu ba duniya nan kowa sheƙe ayarsa yake yadda yake so, baya kunya uwa, baya kunya uba, baya kunya dattawan unguwa, baya jin tsoron Allah, bai ganin darajar manzon Allah, zai abin da yake so a fili. Kai wani irin bagidaje ne kuma a ce wai za a nuna ka kana bin Qur'ani, shikenan sai ka riƙa dare dare kana tsoron wa kake ji a duniya? Wa zai ma wani abin da Allah bai ma ba? Watsatse ma watsewarsa yake yi a duniya, ya gaya wa duniya yana yi, ya gaya wa iyayensa yana yi, ya gaya wa dattawan unguwa yana yi. Kai dan an ce Qur'ani kake bi, mai matsalarka? Kana bata kanka lokaci kawai. To ka watse ka bi su muga in za su yi ma arziki.
Lalle.
To ka zama mai godiya kamar ƙarshen wannan aya, alhamdulillahi allazi
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني إن ربي لسميع الدعاء.
ربي اجعلني مقيم الصلاة.
ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
ربنا اغفر لي.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
To kai annabawa ba su ga ta zama ba sai sun hada da addu'a, kai kuma ka kwanta kamar mushe baka addu'a. Kuma Allah ya maka ni'imar, duk da 'ya'yan namu dai ba irin na Ibrahim din ba ne. Ya ce alhamdulillahi, dukkanin yabo ya dace ai wa Allah, allazi wahaba li, wanda ya bani kyauta ta ɗa Isma'il da Ishaqa alal kibari, a lokacin tsufana.
Allah akbar.
Mu kuma so muke yi ya taso ku kan kan kan, kana matashi yana matashi, wai dai ya taimake ka.
Anya.
In noma kake, ya taya ka noma a gona. To shi Allah da ya tashi sai ya jarabta Annabi Ibrahim sai da aka manyanta ba ɗan. Mun biyo karatun baya, ita ma uwar gida madan ta manyanta ba ɗan, amma bata ce ta fita daga ɗakin miji ta tafi neman 'ya'ya ba. Wasu 'ya'yan fa annoba ne jama'a. Karatun nan da Allah yake mana fa karatu ne mai zaman. Kun ga a Bauchi bara akwai 'ya'yan da suka kashe ubansu, wani ɗan siyasa. A nan Kano an yi haka, a ƙasar nan an yi ɗan da ya ba 'yan kidnappers uwarsa, an yi wanda ya ba da ƙanansa, an yi wanda ya ba da. To wannan haihuwar mai amfanin ta ba tukuna kai?
Da wanda ya ƙara uban ya kotu da akwai.
Gashi kuna gani yanzu shari'a ake, 'ya'yan sun kai uban kotu, wai yana kashe musu kuɗi, shi kuma ya kusa mutuwa. A yanzu fa cikin shari'ar ake. To da haihuwar wannan ba gara Allah ya baka babu ba? In tara kuɗin tun ban auri uwarka ba, kila na tara kuɗin, kuma ba shi da lafiya fa, aka ce magani ya tafi yayi.
Ƙwarai kuwa.
Wai dan me zai je ya sai da kadara sai ya kashe musu kuɗi ya magani? Wai ƙarshe ma saboda shari'a aka yi, wai ya samu taɓin hankali. Ƴaƴan fa suka ce wai taɓin hankali ya samu yana sai musu da kadarori.
Haka suka ce. An haɗa baki da wasu daga cikin 'ya'yan ba. Wai.
Dan Allah, wannan haihuwar me amfaninta? Ɗan da zai kashe ubansa, ya zagi uwarsa, ya yi wa uwarsa kaza. To shi Annabi Ibrahim da shi da madan sai da aka tsufa Allah ya ce ba yaya. To da aka tsufan kuma Allah ya ce to yanzu za mu ba ku irin wanda ake so. Irin wanda ake so ya zama sun rayu akan musulunci shine buƙatar. Ko ka rayu da shi yana yaro har ya girma, ɗayan biyu ne zai faru: arzikinka ba hannunka yake ba, ba hannun shi yake ba.
Ƙwarai kuwa.
Qul man yarzuqukum Minas sama'i wal ardi qulillah wa inna aw iyyakum la ala huda aw fi dalalin.
Minas sama'i. Dole.
Saboda haka arzikin ɗanka daban na so da yawa fa su muke wahala har mu mutu. Tun ran da aka yabe kake mai ɗawainiya har ka tsufa, kai baka samu ba, shi bai samu ba. To ba shi ne manufar samun 'ya'ya ba. Annabi Ibrahim ya ce Allah na gode da kaban Ishaqa da Isma'il alal kibari, a lokacin tsufa. Inna rabbi la sami'ud du'a, Ubangiji na mai sauraron roƙo ne. Rabbi ja'alni muqimas salati. Kaji matsalarsa, ba ce Allah ka mai da shi dan majalisa ko ka mai da shi gwamna ko hanshakin dan kasuwa ba. A'a, in ba addini rayuwa hauka ce.
Ya ce Ubangiji ka sanya ni mai yin wannan sallar, wa min zuriyatina, ka kuma sa wa min zuriyati, ka sanya zuriyata ta zama mai yin sallar nan. Amma ka taɓa addu'a Allah ya sa ‘'ya'yanka ka su daina sallah? Har wani jaki zai zo ya ce ma bai ga sallah ba. Jaki. Annabi Ibrahim addu'a yake shi kansa kada ya goce a ce bai yin sallar, kada ‘'ya'yansa su goce a ce ba su yin sallar, ka zo ka ce ba ka ga sallah ba. Ya ce rabbana wa taqabbal du'a, Allah ka karɓi wannan roƙo nawa. A ce dai zuriya ka ta taso wani ba ma guje bai sallah, an samu matsala, an samu matsala. Ya ce rabbana gafirli. Ka san ko iyaye da aka ce kai wa addu'a ce aka yi fara da kanka, in baka tsira ba ko duk duniya kowa ya tsira, aikin banza ne. Yanzu a ce duk mutanen ɗan Amar gaba ɗaya 'yan aljanna ne banda Awwalu. A'a, sirikanka na ciki, su baba na ciki, su baba na ciki. Shi yasa ku kalli Qur'ani kai yana nuna da ya tashi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, ya ce ku fara ji da kanku. Kai kana ta to ɗanka in ya ƙi ka rabu da shi mana. Ba dai ya kai shekarun hankali ba, ka gaya mai ka kuma bai shi tukunna da Allah ka ga wulakancin da zai faɗa. To Ibrahim da ya addu'a ce to na farko Allah ni ne farkon gafartawa, sannan walwalidayya, bai taɓa wa amarya ko uwar gida ba fatukun, tare da mahaifana biyu, walil mu'minina, da sauran duk masu imani. In uwar gida da amarya suna cikin masu imani sun shiga, in ba sa ciki sun fita. Ya ce Allah kai mana wannan ta goma shi yau mai kumul hisabu, ranar hisabi da zai tabbata. Hisabu shine fa'ilin anan.
Lalle.
Wala tasabanna Allah gafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Ya ce wala tasabanna Allah gafilan. Allah rama ce wala ta hasi nan ko wala ta hasa.
Na.
Wala tasabanna Allah gafilan, kada ku yi tsammanin Allah yana rafkana amma ya amalu zalimuna, game da abin da azzalumai ke aikatawa. Duk yadda suka tunkaro Alkur'ani da wulakanci da laccocin banza na jahilci, na daƙiƙanci, na rashin sanin matsayin Allah, kar ku ɗauka Allah ya manta da abin da suke.
Kwata kwata.
Shi yasa abin bai damu mu. Mu gara kai laccan ma Allah ya wulaƙanta ka.
Dole.
Insha Allah kana cikin laccan ma basirar ka za ta toshe, ko jahili zai san shirme kake yi a ciki. Taro nawa aka yi Allah ya dagula lissafin nasu?
Wallahi mu bai daina.
Bakin ayar ma ya kasa zuwa a shugaba gaba ɗaya lamba ɗaya. Bakin ayar balle kai mu magana fasara. Wanda yake ganin yana huci kuma yana da takarda ta profeso, da ya zo ya kasa bambancewa ma ate kuma rasulu da ata da ata da ata, ya kasa bambance su. Dan Allah bari muku wani karatu, kun ƙara ji ya jawo wannan aya ya ce abin da aka ba annabi?
Ya bari.
Tun daga lokacin ya ƙara. Shi dai in ya gyara ya ce abin da annabi ya bayar an koya masa. In ya maimaita abin da ya zo da shi, jahilcinsa ya tabbata, sai ya yi shiru. Ko ayar bai kawo yanzu.
Ya za a iya kawo dama a.